Wa'azinku baya tashi 'yan arewa sai an taɓa wadda kuke so. Ku ba kwa faɗar gaskiya sai ta zo kan wadda kuke so. Ku ba ku san daidai ba sai a lokacin da kuke so ku yi serving na interest naku. Ba ku ne kuka kawo mana Buharin ba? Ya zo ya lalata Najeriya. Ƙarshe lokacin da ake so a cire shi ba zai iya ba, kuka ce wai shi musulmi ne, ɗan arewa, bahaushe, ba fulatani, saboda haka ana yaƙar ku ne. Da ya gama ya tafi, wa ya bari da riba? Shi da iyalansa da 'yan uwansa ko mu 'yan arewa talakawa waɗanda ba mu san me muke ba? A hirɗinku, a lokacin da aka zo zaɓen 2023 muka ce muku kada ku zaɓi Tinubu a matsayinsa na musulmi, a matsayinsa na ɗan APC. Ku duba cancantarsa, ku duba adalcinsa, ku duba ƙwarewarsa, idan ya kai ku zaɓe shi. Kuka ce mana a'a, ai ku malaman addinin ku sun fi mu hankali da tunani da tarbiyya da ilimi da sanin ya kamata. Amma a gefe guda suka yi amfani da ku suke yin kashe mu raba da sauran al'ummai na kusa da su da iyalansu, su ma kamar yadda 'yan siyasa suke yi, suka zama rikakkun 'yan jari hujja waɗanda ake kashe ƙasa da su, ba su da kishi. Idan an ɗauko magana an ce su malaman addini kaza kaza, sai ku shigo da wani magana ku ce ai ana taɓa addini ne. Addini na Allah ne da manzon Allah, su ne waɗanda muke gani kawai. Idan mun duba bauta muna yi wa Allah ne kaɗai. Idan muka zo muka duba yadda za mu yi addini muna duba manzon Allah ne kaɗai. Amma wani jahili sai ya zo ce ma malami, malamin da zai fitsari yayi kashi yayi komai yayi duk abin da muke yi yana yi saboda kawai yayi karatu. Ai ba karatu ba ne aka ce kai amfani da shi. Me ka karanta kuma menene ka fahimta na gaskiya da amana a cikin ilimi? Shine abin da ake kira. Amma ku saboda dabbobi ne sai ku ce ana taɓa malaman addini. Annabawa ne su? An taɓa su. Wallahi tallahi wannan jahilcin dole a daina shi daga nan zuwa 2027. Babu wani malami da ya isa ya zo ya karawa kan mimbari mu bashi ya shirman da zai yi, wallahi ya tafi, al'ummar mu ta shiga bala'i, iyayen mu su shiga masifa. Wannan iskancin ya isa. Ku kuma sauran 'yan siyasa azzalumai da masu musu bauta suna ɗora hotunan suna musu jahilci, wallahi za mu ci uwar mutane ne yanzu kawai, saboda abin ya zama jahilci. Ni dole na kausasa harshe domin wannan shine usulubi na har sai an samu zaman lafiya, an samu adalci, an samu duk abin da ake so, sai in dawo na zama cikin salama nake yin abuna da natsuwa da ilimi. Idan ba haka ba zan
Kuma sai daga bana ji wata magana ta ban mamaki. Wani general ya same shi lokacin muna tsare, ya ce wannan mutumin kaga wannan mutumin yana bai da lafiya, gashi an harbe shi kuma yana fama, ka sake shi je ya sami lafiya ma. Sai ya ce wai shi da a ce yana wannan matsayin Zakzaky ya fito daga wannan daga prison, shi gara ya mutu a villa. Duk wanda yake tsammani zai kashe sama da mutum 1000 ya bizne su, ya hana mutanensu yin masu jana'iza, ya hana ma a karɓi gaisuwa, ya yi zaman shi, ya ce shi kenan an manta, yana rudan kansa ne. Yanzu shi kenan an kun san akan ce Bahaushe kan ce ba a duka mutum ana shi kuka ko? To mu abin da suka yi mana kenan, da suka ce sama hatta ma jana'iza ba za mu yi ba, kuma ba za mu yi zaman makoki ba. An kashe mana namu, an tattara, an bizne, kun ba mu da iko mai jana'iza ko mai zaman makoki, an hana. Yanzu wannan abin da suka hana yau, ai sun hana mai zaman mu nan yanzu ba muna jaje ba ne, muna tunawa wai wai shi ma ba za mu yi ba, ba za mu tuna da an kashe banana ba, kar mu tuna. Wato kenan a doke ka a hana ka kuka, kowanne ma ba za a yi ba. To nake cewa to duk wanda yake tunanin cewa zai kashe mutum 1000 ya business sai ya zaman shi, to yana daidai da wanda ya cinna ma nakiya wuta. Kun san nakiya bomb, to ce dom ya time bomb, time bomb ne kai timing ɗinsa bayan wa'yansu motoci zai explode, sai ka aje ƙarƙashin kujerar ka kai zaman ka, ka ce ba komi. Eh, ba komi kafin ya tashi ba. Amma zai tashi wani lokaci. Wannan abin da kuke yi zai yi balli, sakamako na nan tafi a nan duniya kafin na lahira, kuma sai kun biya duk abin da kuka yi mana. Ba wanda muka manta, kuma ba wanda muka yafe, kuma na ba ku tabbacin cewa ko ba daidai ko ba jima sai mun rama. Lallai Za ku ga sakamako. Na sun na san wani sun fara ganin sakamako. Allah ta'ala ya nuna da akwai wasu kamar wani zankalele din misali, kun ga da ainihin ya tafi tun da wuri da sun ce kai wannan mutumin da ya tashi gaba gaba zai gyara, amma kuma sai ya mutu da wuri. Alhamdulillah. Lokacin da naji wani nasa yana cewa shi ya fi son ma ya mutu yana shugaba, sai ce to ni ko lallai sai zan ta addu'a sai ya sauka shugabanci, wai kare shi sauka ga walakanci. Kuma sai daga bana ji wata magana ta ban mamaki, wani general ya same shi lokacin muna tsare, ya ce wannan mutumin kaga wannan mutumin yana bai da lafiya, gashi an harbe shi kuma yana fama, ka sake shi je ya sami lafiya ma. Sai ya ce wai shi da a ce yana wannan matsayin Zakzaky ya fito daga wannan daga prison, shi gara ya mutu a villa. To alhamdulillah bai mutu a villan ba, ya mari kujerar mulki ya gaba. Kuma ya tafi ƙauyen Zakzakin ya zauna a Abuja. To ka gani yanzu ana na an kanjame an lalace, daga wani ka ganshi kaman jira, wani ka ganshi kaman jemage, wani kaman kadangare, duk gasu nan duk an lalace. Kuma kaɗan kenan insha Allah. Ga baƙin jini, mutum ya zama mujiya, ya fito mana da gaske, inda gaske ne da ba yana da farin jini ba, da wasu har turmutsu a za ana so a gan shi a mutu, to yanzu ya fito ya gani in bai sha hogga ba. Baƙin jini yanzu an zama mujiya kuma, yanzu kuma sai dai a ambace ku a tsine muku. Kaga ko wannan ya ishe ku duniya kenan, balantana kuma akwai sakamakon lahira.
Wato na daɗe ban yi bidiyo ba, amma yau dole sai da na zo, dole sai na zo na yi bidiyon nan. Saboda tsuran tsagwaron munafurcin mutanen arewa, mutanen arewa munafukai ne. Halin mu bashi da kyau. Shi yasa Allah ya ƙyale mu muke shan wahala, kuma wallahi in dai da irin wannan halin ne wallahi ba mu ba ta gyaru ba. Mutumin nan ya shuka rashin mutuncin sa, yayi abin da ya ga dama. Babu wanda ya sai taka mai burki. Ya zalunci mutane, ya kashe na kashewa, ya talakar da mutane, ya saka mutane a cikin musiba da bala'i. Babu wani yanki na azaba na wulakanci da cin zarafin ɗan adam wanda bai yi ba mutumin nan a ƙasar nan. Kuma a lokacin nan babu wanda ya sai faɗa mai. Hatta su kansu munafukan malaman da yanzu suke fitowa suke cewa mu mun yafe mai, magoya bayan mu, masoyan mu su yafe mai, suna kallon sa suna zuba mai ido, su ba su isa su hana shi ba. Amma yanzu sun isa su zo su faɗa talaka, su ce talaka ya yafe hakkin da aka zalunce shi. Saboda su ga su kome suka ɗauki kansu oho. Ka kaka ba mutane talauci na babu dalili ba dalili wanda ba Allah ne ya daura musu ba. Asibiti babu magani, shekara 8 kai, amma baka gina asibiti a ƙasar ka wanda zaka iya zaunawa likitocin ƙasar ka su duba ka ba. Sai kashe asibitituwan da kai. Duk wani professional likita a ƙasar nan kusan yana Turai yana aiki, kuma saboda ku. Ku kwashi ƙasar, ku kwashi arzikin ƙasar mu, ku azurta kanku, ku azurta ƴaƴayenku. Wai har wasu ma suna da bakin da za su buɗe wai su rinka cewa wai Buhari ba barawo ba ne, me da a gidan uwar ina ƴaƴayensa suka samu kuɗi da matayensa, matarsa har gida an ce tana da shi a UK. A nan wani yaro ya zo a social media ya posting ya ce ɗansa yana da kuɗi kaza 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 kaza, aka zo aka rinka treating ɗin yaron ana cewa yaron ya zo ya janye maganarsa, in ba haka ba su ɗaure shi. Sai ga sunan Yusuf Buhari a Pop Magazine. Pop Magazine. Mun faɗa barayi ne su, sun zaci barayi kuma sun yi sata, kuma Allah ya isa, ba za a yafe ba. Ko kuma sai kuke kuce kun fi annabi da annabi bai isar da saƙon kan cewa dole a yafe wa azzalimi ba. Kawai ku ƙarfin ku a iyakan talaka ne. A kasuwa zaka ga mutum an kama shi barawo ya saci waya ko wani abu, in ka ga irin dukan da ake mai ana neman za a raba shi da ranshi akan waya saboda shi talaka ne. Amma ga waɗanda suka zo nan suka saci biliyoyin kuɗaɗe, suka kassar ilimi, suka kassar wutar lantarki, industrialization ɗinmu ya mutu, wannan da inda da a ce da akwai wannan abu ba za a samu ɓarawon waya a kasuwa ba. Su ne ummul aba'isin satar wayar. Su ba ku bi su kun musu ihu ba, ba ku bi su kai ai ta ma yi mai kyau da ya mutu aka. A ƙasashen da aka gaji gwagwarmaya, ku je ku karanta littattafai da history da tarihi, saboda na fuskanci ma jahilci yana cin mutanen Afirka. Ka je ka karanta guraren da aka yi revolution aka kakkashe shugabannin da malaman da suke goya musu baya, aka haɗe da aka kashe su, kuma aka yi party, musanna aka kafa sabuwar gwamnati ta adalci. Balantane Najeriya mara ɗan Najeriya ba zai iya fitowa ya fito na fito da su ba. Iya abin da zai iya ita ce Allah isar. To Allah isar ma har da wasu malamai suna zuwa suna wani makale murya, saboda damun ku ƴan aiken su ne. A nan a gaban mu Tinubu kuka je gurin sa ya ce biyan ku yayi. Hakura da wata daraja da kima idan mu da ku zo ku ce kalle mu ku ce mana wai mu yafe wani azzalimi mugu. Wata kima kuke da ita? Ba ku da wata ragowar kima. Ku je ku faɗa kanku da ku da yayayenku. Ba za mu yafe ba.
Yau saboda na ga waɗannan malaman ma rainin su ya wuce gona da iri. Kowane munafikin malami sai ya taho social media shafin sai posting wai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Buhari ya mutu, dan Allah ya yafe mai. To Fir'auna ma da sai ku ce ya yafe mai. Sai ku ce Fir'auna ma ya yafe mai, wato saboda ku ana biyo ku gida gida, ana kawo muku shinkafa, ana kawo muku kuɗi kuna saka, tunda ai Tinubu ya faɗa ya ce biyan ku, kuma uban waye ya fito a cikin ku ya Musa ya ce ba a biya shi kuɗin ba? Saboda kun siyar da kanku, kanku kuka siyar da mu, ku siyar da mu ba. Da ku da wawaye mabiyan ku waɗanda ba san me suke yi ba, su su je su yafe, ba za mu yafe ba. Wato kaga kenan abin da ake nufi shine a ci gaba da yin zalunci a ƙasar nan. Kowane azzalumin shugaba in ya zo miƙa masa ya zalunci, in ya mutu jama'a su ga su wanda suka fi kowa imani, dan haka za su yafe mai. Shikenan kaga zalunci ya ci gaba da shimfiɗuwa. To tun na ƴan ƙasar ba za su iya fitowa su yi juyin juya hali su ɗauki ma mataki akan waɗanda suke yin wannan zaluncin ba, azzalumin shugabanni su kawar da su ba. To Allah ya isa ma ita ma kuma da hakkin wanda sai an je gaban Allah za a karɓo mana shi ma kuma shikenan. Wato duk mutum ya gama yin abubuwan da iskancin da zai kuma shikenan ya tafi salin alin. To ba za a yafe ba. Idan kuma kai ka ce sai an yafe, ƙaramin ustazu, zo ka kawo mana hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dole mumini sai ya yafe wa azzalumin shugaban da ya zalunce shi. Kuma ka zo ka faɗa mana ka ce mana hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mummuna addu'a karfa akan azzalumin shugabanni, ka zo ka ce mana wannan hadisin da ifi ne, ba sahihi ba ne ba, bai inganta ba. Ya Allah, a'a, to dan me aka turo annabi? Dan me aka turo annabi? Saboda ya turo ya kawo saƙon Ubangiji, kuma ya kawo. Kuma ranar alkiyama wannan saƙon shi zai zama hujja akan dukkan wani wanda ya kimin wannan saƙon. Kafin Buhari ya gama, kafin Buhari ya mulki, bai san da cewa Allah ya tanada wa azzalumin shugabanni mummuna azaba ba, ko bai sani ba, ko kuma bai zauna a gaban malamai ba, ko saƙon shi ma bai je mai bari, bai sani ba. To Allah ya faɗi abu, ya turo annabi da sakonsa, ya shekara 20 da wani abu yana haƙilo akan wannan saƙon, ya je yaƙi, a jefe shi, a fasa mai kai, a mai da akan wannan ya isar da wannan saƙon, ya cika wannan aikin Allah. Sannan wani ɗan iska shege timi gara mai kashi mai wari wai zo yana buɗe mana baki yana ce mana wai dole sai an yafe mai, wai har ana jin wai a Facebook ba haushin wasu ma ake ji, wai saboda wasu sun ce wai ba su yafe ba. Kai ka ji ƙarfin mulki da mallaka, saboda you are mentally slave. Kai kana tunanin kai Allah ya halice ka ne a bawa, a cuce ka, kuma dole ka yafe. Kai baka da wani haƙƙi. A to ashe ma rayuwar ma ƙarya ce kenan. Ai dole ne kowace rai ta ɗanɗana abin da ta aikata. Yau dole ne rai, kowace rai ta ɗanɗana abin da ta aikata. Manzon Allah ya aje sako, duk wanda yake so ya kansa gata ya bi wannan adalcin yayi, shikenan da kanka kai wa kanka gata, domin ba wanda zai kai ka aljanna ba. An ji ba aikin ka ne zai kai ka aljanna ba, amma ka kwatanta alheri ta yadda in ka mutu yau in aka saka hoton Yar'adua, wa yake zagin shi? Ka taba zuwa comment section ka ga wani yana zagin Yar'adua? Me yasa? Adalci. Idan shugabanni za su yi adalci, su yi adalci, in sun mutu mai musu addu'a, har iyalansu mai musu addu'a. Idan kuma ba za su yi adalci ba, kasi in sun mutu mu kuma ba ma wai mu ba, har ƴaƴanmu sai mun ba musu wasiya tsine musu, ƴaƴayensu ma su ji kunyar zuwa guri kaza su ce wani ne wane wane. Wannan shine, tunda mu a Afirka iya matakin da za mu iya tsayawa, ba mu da zuciyar da za mu iya fitowa mu fito na fito da su mu kori zalunci, to mu tsaya iya Allah ya isan mana. Ita ma Allah ya isa, kuma wani dan iska ya juyo ya ce mana wai mu janye. Allah ya isa an faɗa. Ka zo ka toshe mana baki, ko kuma ka zo ka shiga zuciyar mu kaman karamu, dole mu yafe mai. Ba za a yafe mai ba. Ka ji wani iskancin banza da iskancin wabi, suwa za ku mayar jahilai? Ba za a yafe ba, an faɗa ba za a yafe ba. Ɗan iska kawai matsiyata. Sai saƙona na gaba da ɗan gwagwarmayar ƙarya mai taken kare haƙƙin ɗan adam ɗin ƙarya, Bulama Bukarti. Wai Bulama Bukarti, da ka fito kana ta waɗannan maganganu, kana soki burutsu, kana kare shi, kana kare ƙarairai, ko an faɗa maka kai mu ba mu san waye kai ba ne ba? Mun san fa waye kai. Ashe a ɗaukan ka aikin da aka yi, in za a yi analysis kan cewa me yake faruwa akan harkar Boko Haram da rigingimun ta'addanci wanda suke faruwa a Sahel, har yanzu a binciken naka baka gano waɗannan ƙungiyoyin su ISWAP ɗin, Al-Qaida da wannan Boko Haram ɗin da sauransu turawan yamma ne suke ɗaukan nauyinsu ba? Har yanzu a binciken naka da duk interview ɗin taka da ake da kai a kafafen yaɗa labaran baka iya sanin kan cewa ga wanda suke ɗaukan nauyin ta'addanci a yankin Sahel ba, ka fito ka faɗa ba, har yau baka sani ba. Au ko kuma mun karena ko da zaka zo ka kalle mu ka rinka faɗa mana abin da ranka yake so. Mu karena kenan ko? To kifi yana ganin ka mai jar koma. Duk iskancin ku da kuke yi da fashin bakin ku da kuke na ƙarya, kuke shigo da maganganun san ranku da interview da aka yi ɗazu da kai kake cewa wani wai ai tafiyar Buhari ma harkar rashin insecurity bata canza da sauransu. An faɗa maka mu irin mu ba mu san matsalar daga inda take ba. Mu irin mu ba mu san inda matsalar take ba. Munafukan banza, Ba za ku an yi magana ku ce ku yan gwagwarmaya ne, ba za ku iya fitowa ku faɗi asalin suwa suke ɗaukar nauyin ta'addanci a Afirka ba? Ko har yanzu kai ma baka sani ba, Audu Bulama Bukarti, baka san suwa suke ɗaukar nauyin ta'addanci ba a shekarun da aka ɗauke ka ɗin kake ta yin bincike, ake kiran kake yin ƙididdiga da analysis da fashin baki a CNN da Al Jazeera da suwa da sauransu, har yau baka san suwa suke ɗaukar nauyin 'yan ta'adda ba kenan. Kawai kuna zuwa kuna yi wani haka haka da tunanin jahilai, kun raina mutane. Ka zo kana wani Buhari he try in terms of what? Ku ci gaba da brainwashing ɗin jahilai wanda ba sa karatu, wanda kuma ba su yadda su ɗauki wayarsu ba, sun zata waya kawai kallo ne da yin WhatsApp. Su ɗauki wayarsu ba su yi browsing, su yi bincike ba akan me yake faruwa a duniya. Dan dama yan arewa ma, banda ma kwanan nan ma da nake ganin wasu influencers ma wanda suke da kishin abun a Facebook da waya da sauran suna posting akan abubuwan da yake faruwa na diplomasiya a duniya. Wani ma an ka tambaye shi menene da diplomatics abubuwa ya sani ne. Yana mutane babu ruwansu da international relationship da yaya ake irin wannan, babu ruwansu. Kawai a zaune ake a dindin kamar jakai. Yauwa, ba a san me yake faruwa ba. Kuma matsalar Najeriya ba daga cikin gida take ba. In kana ta wani fighting din shugaba a cikin gida, a waje ne. Daga can ake zuwa a kai su Chatham House, a kai su ina ne, a kai su waye. Shugaban ku bai isa zama shugaba ba sai ya je gaban su ya faɗa masa kudurorin su. Yawa sun ɗauko masa file file wanda kai ba faɗa ma ba. An sa hannu. Gashi nan suna ta kawo abubuwan, suna ta kaddamar da su, ciwo muku bashi waya da sauransu. Ko yanzu maganar da ake shine suna cewa Tinubu sai an karɓo su criminal da aka yafe musu.
Jama'a, mutum hawansa ana murna, saukansa daga mulki ana murna, mutuwarsa ma ana murna. Wannan ga baki ɗaya bai zama izina ga shugabanninmu ba. Nan take muka kalli wa matar shugaban ƙasar Najeriya tana ba da saƙon da Baba Buhari ya bari kamin ya mutu, da wasiyar da ya bari a giya wa 'yan Najeriya. Wasiyar da Baba Buhari ya bari kamin ya mutu shine yana cewa wa 'yan Najeriya su yafe sa bayan baya duniya. Nan take muka ga wasu 'yan Najeriya sun fito kai tsaye suna nuna murnansu. Ba mu da ikon mu hana kowane ɗan Najeriya ya murna, ba mu da ikon mu hana kowane ɗan Najeriya ya yafe wa Baba Buhari. In ka ga dama ka yafe masa, in ka ga dama kar ka yafe masa, wannan sani ya riga kowa. A lokacin da ake kashe iyayen wasu, a lokacin iyayen suna kira ga Baba Buhari ya kawo musu ɗauki, suna kira ga Ubangiji, babu wanda ya kawo musu ɗauki. A lokacin da ake koron wasu daga cikin gwanakansu, a lokacin da wasu ana kidnapping na 'ya'yansu da kuma iyayensu, a wannan lokacin Baba Buhari ne kan wannan mulkin. Irin waɗannan mutanen ka isa ka gansu ka gaya musu akan cewa su yafe wannan tsohon? Ba ka isa ba. Mu da a ce wannan mai tangal-tangal din ne ya mutu, ni ne gaban gaba wurin murna. Amma tun da ba shi ba ne, Allah subhanahu wataala ya samu dace, Allah ya samu cika da kalmar shahada. Amma babu yadda za a ce mana wane musulmi ne, lokacin da yake kan mulki ma musulmi ne, kuma ana kashe musulmai. Bayan ya mutu dan wasu suna murna a zuwa ce mana wai wane musulmi ne, a daina irin wannan abuwa. Wannan babban kuskure ne. Ra'ayinka ra'ayinka ne, ra'ayina ra'ayina ne. Allah subhanahu wataala ya samu.